Talakawa su ji daɗi ba sa so. Sun hisan duniya kawai, Turawa su ɗauko kalanda su faɗe ku su ce kuna da tattalin arziki, amma talakawanku suna ganin bala'i. Wai yanzu a haka aka turo wannan karan na Turawa, wato aka bashi kwangila ya zo, wai ya zo zai yi ma Turawa aiki ko 'yan tarayya. To muna fatan Ubangiji Allah. To jama'a, salamu alaikum. To jama'a, mun ji wani bawan Allah, wato karan Turawa ko karan tarayya, wato ya fito yake ta suka wannan budget wanda shugaban ƙasa Tchiani ya yi, wanda ya ce wato budget da Bazoum ya yi na waccan shekarai wato ya fi budget Tchiani. Ya ce wato Bazoum ya yi budget wajen 300 000 milliards et quelques. Yanzu shi kuma Tchiani wato ya zo ya yi budget wajen 200 000 milliards et quelques. Sai ya ce to a rashin hankalinsa, a rashin tunanin shi, a damal-damal nashi, a aikin da aka bashi na kwangila wanda yake son wato ya ruɗar da hankalin talakawa wanda ba san lissahi ba ko wanda ba san budget ba, sai ya ce wato budget Bazoum wato ai shi ne mai yawa, na Tchiani shi ne kaɗan. To kai in ba dan da baka da hankali ba, wato Turawa sun biya ka kwangila dan ka zo ka masa aiki. Muna fatan Ubangiji Allah ya ciyata ka, saboda wannan abin kai ka san kayi wannan magana ne domin ka rikita hankalin mutane, musamman ga mutanen da ba san me ake ce ma budget ba. Yanzu Cote d'Ivoire da suka zo suka yi budget 700 000 milliards et quelques, ka gaya mana wani daɗi ake ji Cote d'Ivoire? Buhun shinkawa yana jikka 25. Duk abin da ka sani ka taɓa Cote d'Ivoire, wato masifa ce, bala'i ce. Komai da ka sani yayi mugun gomante. Yanzu budget da ake bugawa a Najeriya, su Turawa a lissahinsu wato Najeriya suna da tattalin arziki. Amma je ka tambayi talakawa ka ji a cikin gida yaya suke sayan kayan masarufi, nawa suke sayan buhun shinkafa, nawa suke sayan buhun masara, nawa suke sayan buhun hatsi, nawa suke sayan duk wani abin da za a zowa a ci ko a sha. Talakawa suna ganin bala'i wato ciki da waje. Amma a Turawa wato Najeriya suna da tattalin arziki. To mu dawo Niger. Yanzu Niger, Bazoum da ya zo ya yi budget wacan shekara wajen 300 000 milliards wani abu. To sai a zo a ce to ke douane, tun da an zo an yi wannan budget ɗin, to sai Turawa su ce to budget da kuka yi wato da douane da patente wato da police da ina ne da kowace bora uba ce ba za su iya saka wa'annan kuɗin ba. To amma mu za mu cika muku. To amma abin da muke so da ku, ku mace talaka iya talakawa, ku mace talaka iya macewa. Idan suka sayo kaya suka kawo douane, kayan da suka je suka yi sayo jikka 100, ku mace ke mamu su jikka 60. A samu talaka a matso shi. Sai a koma a ce ma 'yan patente, idan mutum ya buɗe shago na jikka 800 ko na miliyan 1, ku rubuta mai patente jikka 400. Haka suka dinga mace talaka. Haka ko ina duk wani abin da ka sani mu'amala ce ta hukuma, suka dinga sa talakawa gaba, wato suka dinga matso kuɗi a wajen talakawa dan dai su daɗaɗa ma Turawa da rai, saboda Turawa su ƙaƙaba mamu bashin da ba za mu iya biya ba, saboda kullum mu koma koma baya, saboda kowace shekara idan muka hidda arzikin ƙasanmu, idan ya tafi za su riƙe kuɗin su ce to bashin da muke biyan ku to nan mun riƙe. Suka dinga ƙaƙaba man bashi. Wato su wa'annan mutanen ba za su taɓa jin daɗi ku yi ƙaramin budget ba. Yanzu Tchiani da ya zo ƙaramin budget, misali idan ka yi sayayya kaya ka turo su a douane, kayan ka ka sau kamar kayan jikka 100, sai ya ce to ka ba da kamar jikka 17 ko 18. To a wajen wa'annan maciyatan tattalin arzikin ku yana ƙasa, bai ma'ana ba ku da tattalin arziki. To in dai wannan tattalin arzikin ne shi muke so, wato su talakawa su ji daɗi ba sa so. Sun hisan duniya kawai, Turawa su ɗauko kalanda su faɗe ku su ce kuna da tattalin arziki, amma talakawanku suna ganin bala'i. Wai yanzu a haka aka turo wannan karan na Turawa, wato aka bashi kwangila ya zo, wai ya zo zai yi ma Turawa aiki ko 'yan tarayya. To muna fatan Ubangiji Allah ya ciyata ka albarkacin wato safe wannan Juma'a, saboda wannan abin kana yin shi ne domin ka rikita ma mutane da tunani. A zo a yi budget wanda talakawa, ina ruwanmu da Turawa?
Adalci da muke son, wato shaida da muke son mu samu cewa wato muna da tattalin arziki ko ba mu da, mu a wajen Allah kawai muke neman ta. Idan Allah ya tabbatar da cewa talakawanmu Niger, wato talakawanta, Allah ya shaida cewa wato gwamnati ta masa adalci, in kuna so duniya ku je ku yi ta tallan mu ku ce ba mu da ko sisin kwabo. Daman kun saba mana wannan ƙaryace-ƙaryacen, ba abin da zai canzawa. Wato shugaban ƙasa yanzu ya yi budget wanda talakawa za su samun sauƙi. Kai shedani, kai an zo an baka, kana son ka zo ka rikita ma mutane da tunani ko? Yanzu Cote d'Ivoire, Nigeria, Gabon, duk da suke cikin bala'i, tsadar rayuwa, masrufi, komai ya zo ya yi tsada. Yanzu Cote d'Ivoire da ita Benin ɗin da ake cewa wai Benin ita ma yanzu wai tattalin arzikinta ya yi sama, ga su can talakawan suna neman su mutu da yunwa. Wai su yanzu a wajen Turawa sun yi sama. Amma kuma in ka je talaka ka je gani, ba asibiti magani, mutane suna fama da yunwa da fatara. A wajen Turawa duk tattalin arzikinsa yana sama. Yanzu kamar Najeriya, kayan kunya ne a zo a ce wai Najeriya wai tattalin arzikinsa yana sama, amma talakawa yunwa tana kashe su, wato masifa ta rayuwa da menene wato yana kashe su. Amma a wajen Turawan nan, a Najeriya sama suke. A wajen Cote d'Ivoire, wato a wajen Turawa Cote d'Ivoire suna sama, Benin suna sama. Yanzu Nijar ta yi wannan ƙaramin budget da Mali da suka yi ƙananan budget, a to wannan su ba su tattalin arziki. To in kuna so ku je ku ce ba mu da ko sisin kwabo, a haka muke son.